نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى, وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi 21, daren 22 ga watan Rajab. Hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan 1 miladiya 2026 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi ya gafarta masa. Daga nan unguwar Ƙofar Gayan cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Kan haɗuwa rana irin ta yau a irin wannan lokacin don mu saurari karatu daga Alkur'ani mai girma tare da yin bayanin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni, hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Muna nan a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratu Ali Imran. Za mu tashi aya ta nawa ne Alaramma?
Aya ta 154.
Na'am?
154.
Aya ta 154. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayani ga bayansa muminai, sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da dukkan wani wanda zai zo ya imani da shi a bayansu, akan abin da ya faru a wurin yaƙin Uhudu, Mun ji Allah ya ce, wala qad sadaqakumullahu wa'dahu idh tahussunahum bi'izni hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amr wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum wallahu dhu fadlin 'ala al-mu'minin إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. Sai Allah ya ce thumma anzala alaikum, sannan bayan hakan Allah Maɗaukakin sarki ya saukar a kanku min ba'dil ghammi amanatan, bayan wancan tsananin tashin hankali da damuwa da kuka shiga, sai Allah ya saukar muku da natsuwa, nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum, gyangyaɗi ya riƙa lulluɓe wasu daga cikinku saboda natsuwa da kwanciyar hankali. Wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum, wasu kuma abin da ke ransu ya dame su, yazunnuna billahi ghayra alhaqqi dhanna aljahiliyya, suka riƙa yi wa Allah Maɗaukakin sarki wasu ‘yan zace-zace wanda ba na gaskiya ba, zato irin na jahiliya. Yaquluna hallana min al'amri min shay, suna cewa to mu muna da wani abu ne a hannunmu na wannan al'amari. Qul innal amra kullahu lillah, ka gaya musu al'amari gaba ɗayansa na Allah Maɗaukakin sarki ne kuma a hannunsa yake. Yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak, suna ɓoye abin da ba sa iya bayyanar maka a cikin zukatansu, suna bayyana maka saɓanin abin da ke cikin ransu. Yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna, abin da suke ɓoyewa shine inda wani abu na al'amarin nan yana hannunmu ne, wallahi da ba mu tsaya an kashe mu a nan ba. Qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim, ka gaya musu ko da a cikin gidajenku kuke a kwankwance, to waɗanda aka wajabta musu kisa za a kashe su, to wallahi sai sun fito zuwa ga makwancinsu. Wal yabtali Allahu ma fi sudurikum, kuma Allah ya yi haka ne domin ya gwada abin da ke cikin ƙirazanku. Waliyumahhisa ma fi qulubikum, domin Allah Maɗaukakin sarki ya tace kuma ya tantance abin da ke cikin zukatanku. Wallahu alimun bi zati sudur, Allah masani ne ga abin da ke cikin ƙirazan bayi wanda suke ɓoyewa ma Allah Maɗaukakin sarki ya san da shi gaba ɗaya. Malaman tafsiri suka ce wannan ayar ci gaba ne da bayanin yadda aka kasu kashi biyu, wasu suka zama mu'minai na gaskiya, wasu suka za mu damuwa na cuta irin ta raunin zuciya ko munafunci a cikin zukatansu. Allah ya ce summa anzala alaikum, wannan summa ɗin ta tartibi ce, bayan wancan na farkon ya faru, Allah ya gasgata muku alkawari, sai kuma ya ba ku labarin irin abin da kuka yi, id tus'iduna wala talwuna ala ahadin, duk wannan an yi su a farko. To bayan duk wannan ya kwaranye ne, thumma anzala alaikum min ba'dil ghammi amana, bayan dukkan waɗancan damuwa da suka same ku a baya, sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar muku da amanatan nu'asan, aminci shine gyangyaɗi, annu'as shine gyangyaɗi, an fara gyangyaɗawa. As-sina shine mafarin bacci.
Annu'asu shine gyangyaɗi, annaumu kuma shine baccin. Idan mutum ka gan shi yana gyangyaɗi, kanshi na faɗuwa a ƙasa, yana firgigif ya ɗago ya zauna, kai ka san hankalinsa ne ya kwanta. Wanda yake cikin tsoro da firgici, ina shi ina irin wannan. An gane jama'a, a nan wurin Allah Maɗaukakin sarki ya tuna ma bayinsa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama irin baiwar da ya musu a irin wannan yanayi, a irin wannan gaba, a wannan lokaci na rintsi da yaƙi. Amma har Allah Maɗaukakin sarki ya saukar musu da gyangyaɗi da bacci, irin abin da ya saukar musu a wurin yaƙin Badar, ya saukar musu da ruwan sama wanda ya jiƙa su suka wartsake kuma suka samu ruwan sha. To a nan kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke musu dukkan tashin hankali, ya ɗauke musu dukkan firgici da damuwa, suka samu natsuwa har suka zama suna yin gyangyaɗi, wanda inda an bar su to bacci za su yi abin su tukuru. An gane jama'a, Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wannan aminci kenan shi yake sa a yi haka. Ya nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum, wasunku sun samu natsuwa har ga gyangyaɗi nan yana lulluɓe wasu daga cikin. Malamai suka ce wannan na daga cikin balagar Alƙur'ani mai girma, da Allah ya ce nu'asan sai bai ce yusibu ta'ifatan minkum ba, sai ya ce yaghsha, domin duk wanda bacci ke son ya kama shi sai ya ji kamar wani abu ne yake sauka daga saman shi yana lulluɓe shi, ko ba haka ba ne? To shine Allah ya yi bayanin irin wannan a wannan gaba. Waɗannan mutanen su ne cikakkun muminai, su Allah ya saukar karma wannan natsuwa da kwanciyar hankali har kuma da bacci. Wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum, akwai wasu kuma daban waɗanda su wannan gyangyaɗin bai sauka ya lulluɓe su ba, domin sun riga sun damu da rayuwarsu, suna ganin kawai shikenan rayuwarsu ta zo ƙarshe. Wannan yasa suka shiga cikin muguwar damuwa saboda tsananin fargabarsu. Abin da suke cewa la nadri ma yakun, ga dai abin nan yanayin ya canza, lissafin ya juya, ba mu san me zai faru a baya ba. Wanda yake cikin irin wannan halin to yana da matuƙar wahala ya samu yin barci ko kuma gyangyaɗi ya kama shi, ba zai iya ba. Qad ahammatuhum anfusuhum, ransu ne yanzu kawai suke ta riritawa, suna lallaɓawa, suna ganin kaman kawai rayuwar tasu ta zo ƙarshe. Yazunnuna billahi ghairal haqqi. Wannan yazunnuna billahi ghairal haqqi din, malamai suka ce saboda sun damu da kansu da san kansu da yawa yasa har suka riƙa yi wa Allah Maɗaukakin sarki mummunan zato, cewa Allah mabuwayi da ɗaukaka ba zai taimake su ba, cewa Allah Maɗaukakin sarki zai karya alkawarin da ya musu. Allah ya fassara wannan zargin da zargi na jahiliya, domin Allah Maɗaukakin sarki mai cika alkawari ne, kuma dukkan wani mumini da ya yi imani na gaskiya ya kafu a cikin wannan imanin yana da sakankancewa a haka, cewa Allah baya saba alkawarinsa. Suna ta yin waɗannan ‘yan zace-zace, suna cewa hallana min al'amri min shay. Wannan da bakinsu suke faɗa, wai to mu amma ba mu wata dama ne mu yi wani abu na gudanarwa ko mu ɗauki wani mataki cikin matakai da muke ganin za su fishe mu. Su suna ganin ba a ba su wata dama ba na su yi wani abu da zai taimake su. Asali abin da suke faɗa shi ne, tun da aka tashi yin wannan yaƙin, wai ba a tattauna da su ba, wai ba a yi shawara da su ba.
Da an ɗauki shawarar su, to ko shakka babu da ba a kai ga wannan hali ba, da maganar ma a fito yaƙin ba za a fito ba. Sai Allah ya mayar musu da martani ya ce, "Kul innal amra kullahu lillahi." Ka gaya musu al'amarin gaba ɗaya na Allah ne, a hannunsa yake, shi ne dai wanda yake cewa a yi, kuma shi ne mai cewa a bari. Kuma duk abin da Allah ya ce a yi, to a nan alkhairi da maslaha take. Kuma duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce kar a yi, ya ce a bari, to ko shakka babu a nan taɓewa da kuma ɓarna mai yawa take. An gane jama'a? Yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak. Sun riƙa ɓoye abin da su suka sa a ransu, irin abin da suka kasa bayyanar maka. Ba su fito ƙarara sun yi maka bayanin abin da ke cikin zukatansu ba, wanda inda a ce an bar su an ba su dama ɗin, to ko shakka babu da sun faɗa abin da su suke gani. Su suna ganin a ɗauki dukkan mataki na sulhu da yarjejeniya, ko meye mushrikan Qurayshawa suke buƙata a yi musu, wai inda an yi haka su a ganinsu, to da ba za a kai ga irin wannan hali ba, ba za a tsinci kai a irin wannan yanayi ba. An gane jama'a? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa, yaquluna fi anfusihim ma la yubduna lak. Yaquluna, suna cewa ne fa, law kana lana min al-amri shay'un, inda a ce an ba mu zaɓi, an bar mu mu sa baki, an nemi shawarar mu, ma qutilna hahuna, da ba a riƙa karkashe mu a nan ba. Kenan kaga suna da na sanin fitowarsu, saboda yanzu yanayin ya canza. An manta gaba ɗaya dalilin canzawar yanayin dalili ne na saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda shi ya jefa su a cikin wannan yanayi. Suna cewa law kana lana min al'amri shay'un ma qutilna hahuna, ai da mun yi zaman mu a cikin Madina da ba a kashe mu a nan ba. Sai Allah ya ce to ka gaya musu, qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim. Wallahi ko da a cikin, ba wai a cikin garin Madina ba, a cikin gidajenku, a cikin ɗakunanku, a can uwar ɗaka a ƙarƙashin gado, idan a can kuka ɓoye, to waɗanda aka rubuta cewa sai an kashe su, haka nan za su fito zuwa ga inda za a shimfiɗe su, a kwantar da su kuma a kashe su. An gane jama'a? Wali yabtali Allahu ma fi sudurikum. Duka Allah yayi wannan ne kawai dan ya jarabci abin da ke cikin zukatanku. Kullum Allah madaukakin sarki yana da tsari guda biyu, tsari ne kuma duka na jarabawa. Wani lokaci Allah ya jarabci bayansa da irin abin da suke so domin ya gani shin za su gode. Wani lokaci kuma ya jarabce su da abin da ba sa so, ya gani za su tabbata akan bin Allah kuma su yi haƙuri. Wali yumahhisa ma fi qulubikum. Kuma har wa yau Allah madaukakin sarki yayi haka ne domin ya tantance abin da ke cikin zukatan. Malamai suka ce as-sudur ana maganan ƙirji ne, amma abin da ke cikin ƙirjin ake nufi shine zuciya, dan nan ne ainihin matattaran tunani da duk abin da ake kullawa ake saƙawa a cikin zuci ake saƙa ta. Amma saboda Allah Maɗaukakin sarki ya nau'anta zancen, sai bai ce waliyabtali Allahu ma fi qulubikum waliyumahhisa ma fi qulubikum ba, sai ce waliyabtali Allahu ma fi sudurikum, abin da ke cikin zukatanku da ke cikin ƙirjinku. Da sai Allah ya yi haka ne domin ya gwada shi, waliyumahhisa ma fi qulubikum, sannan Allah Maɗaukakin sarki ya tantance ya kuma tace abin da ke cikin zukatarku.
Kamar yadda Allah ya faɗa a baya, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Akwai waɗanda sun fito ne duniya suke nufi, akwai waɗanda sun fito ne dan lahira suke nema. Dukansu waɗannan ɗin ai ba kowa zai gane ba, Allah kaɗai ya sani. To amma idan Allah ya gwaji fa, ai da an zo gwaji a nan ne kowa ma zai gane inda kowa ya dosa. To abin da ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya wannan jarabawar kenan. A ƙarshe Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ce wallahu alimun bi zati sudur. Lallai Allah Maɗaukakin sarki cikakken masani ne game da duk irin abin da ke cikin zukatan bayi. Allah shine ce wala qad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqqa almutalaqqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id. Allah ya ce tabbas wallahi mun halicci mutum kuma mun san menene ransa take kitsa masa, ba ma sai ya fito ya furta ya faɗa da bakinsa ba, a rai kawai, a rai idan ka kitsa wani abu Allah ya sani. Allah ya ce mu kuma mun fi su kusa da kansu sama da wannan jijiya ta wuya wacce idan aka datse ta shikenan rayuwa ta zo ƙarshe. Tuna lokacin, duk lokacin da masu haɗuwa biyu suka haɗu, to akwai masu gadin su, akwai masu sa ido da kula da ɗaukar rekod na duk abin da suka yi, suna nan a zaune a dama da kuma hagu. Wannan yana nuna faɗin sanin Allah. Bayan Allah ya sani kuma ya haɗa kowannenmu da mala'iku guda biyu, suna nan suna biye da mu, ba ma iya kubce musu, ba ma iya kauce musu. Duk abin da muka yi sun sani kuma za su rubuta. Ko da tunani muka yi, sai Allah ya ce musu ku bari iya in ya tsaya iya tunani kar a rubuta. Wai tunanin kama da kake yi suna ji, suna gani kuma sun sani. Amma idan abin ya tsaya a iya tunani ba a ɗauki mataki na aiwatarwa ba, Allah ya ce kar a rubuta wannan. Amma idan aka kai shi matakin aiki ko yunƙurin yin aikin, to fa za a rubuta ko da ba a samu damar yin aikin ba saboda gazawa da kasawa ko rauni. Amma idan tsoron Allah shine ya hana mutum aikata abin da zai aikata na sako, wannan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce shikenan ku ƙyale, kar ku rubuta tunani da yunƙurin da aka yi. Amma idan yunƙurin da aka yi ko zancen zuci da aka yi na nufin alkhairi ne, Allah Maɗaukakin sarki sai ce to a rubuta musu lada na sun yi nufin alkhairi ko da baka yi yunƙurin yin alkhairin ba. Wannan yana cikin faɗin rahamar Allah Maɗaukakin sarki da kuma yalwar tausayinsa da sanye wa bayinsa gafara, ya sa su a cikin ni'ima da aljannarsa ranar tashin alkiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu da kiyaye shi a kowane yanayi. A ƙarƙashin wannan ayar, Malam Usaimin Allah ya ji kanshi da rahama ya fitar da fa'idoji masu tarin yawa. Ga wasu daga ciki. Fa'ida ta farko, Malam ya ce, Annallaha azza wa jalla huwa alladhi yajlibu lil mar'i nauma. Ashe idan kaga kayi bacci, to Allah Maɗaukakin sarki shine ya jawo maka baccin. Aw yarfa'uhu an, idan kuma kaga baccin idan ka yayi kekashe yaki baccin, to Allah ne ya ɗauke maka baccin. Domin Allah ya ce summa anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum. Yanzu duk baccin da muke yi, Allah ne yake nufin mu da wannan ni'imar ya bar mu mai baccin. Kuma duk rashin baccin da muke yi, Allah ne yake nufin mu da wannan jarabawar ya hana mu yin baccin. An gane jama'a? Allah mun gode maka akan ni'imar bacci. Tana cikin ɗaiɗaikun ni'imomi wanda mu ba ma ƙirga su a lissafin ni'imomin Allah. Ko? Sai an rasa tukuna, sai an rasa. An bani labarin wani bawan Allah wanda baya bacci sam, ya kuma Allah ya mishi wadata, ya dinga fita ƙasa-ƙasa, shi burinsa kawai ya samu ya rintsa ya bacci, amma kuma ba bacci. Yana kashe miliyoyin kuɗi Dan ya bacci. Duk abin da aka ji cewa zai iya sa bacci sai ya nema, amma kuma ba zai baccin ba. Ake bani labarin shi, na ce musu ku gaya mishi ya koma ga Allah, ya daidaita tsakanin shi da Allah, in laifi yake ma Allah ya bari, dan kuma ya san baya yin laifi to ya ta addu'a yana roƙon Allah ya yaye mishi wannan damuwar, dan damuwa ce ƙwarai da gaske. A tsarin halittar bil'adama bacci kamala ce, amma a tsarin Allah Maɗaukakin sarki barci gazawa ce. Idan aka ce ga wani ɗan adam amma baya barci, to duk wanda ya san abin da yake ya san wannan ɗin mara lafiya ne. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Yasa ko a makaranta ne idan ka ga wani yana bacci, to ka ƙyale shi kawai ya baccinsa. In ka ƙyale shi ya baccinsa. Wata ni'ima ce ta zo masa, sai dai kawai gudun abin da zai kucce masa, amma dan bacci shi wannan ba laifi ba ne, ni'ima ce daga Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu, duk da in yi yawa kuma shi ma yakan zama cuta. An gane? Allah ka tsare mu daga dukkan cutar ta rashin bacci ko kuma ta yawan bacci. Fa'ida ta biyu, ka sani annaka idza ariqta, idan idan ka yaki bacci da daddare, walam ya'tika nawmu fil layl, shine araq a larabci. Al-araqu shine ido ya kekashe cikin dare yaki bacci. To idan ka ga haka ya same ka, malami ce falja ila Allah azza wa jal, ka koma ga Allah mai girma da buwaya, was'alhu an yuzhiba anka al-araqa, ka roƙe shi ya kawar maka da wannan rashin bacci. Wad'u bima waradat bihi sunnah min du'a'il araqi al-mashhur, kayi addu'a da irin abin da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi na addu'ar rashin bacci. An gane jama'a? Da neman wannan ƙarin bayanin sai ya koma littafin al'azkar na Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf Annawawi rahimahullah, zai samu wannan zikirin da ya tabbata a sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan bacci ya ƙi zuwa maka cikin dare, idan kai wannan addu'ar, to da ikon Allah ko za ka samu baccinka. An gane jama'a? Allah ya datar da mu. Na uku, fa'ida ta uku, annan nu'asa qad yakunu mahmudan wa yu'tabaru minan na'am, minan ni'am. Bacci ko gyangyaɗi mutum zai iya yi ya zam abin yabo ne shi a wurinsa, kuma a riƙa ƙirga shi a matsayin ni'ima cikin ni'imomin Allah da ya yi a kansa shi wannan bawa. Saboda Allah ya ce amanatan nu'asan. Malamai suka ce annu'asu fil harbi ni'ima. Idan aka je wurin yaƙi, kaga waɗanda za a yi yaƙin da su har sun sami yin bacci, to wannan ni'ima ne. Domin a lokacin da mutum zai yi bacci, dukkan wani gaɓoɓi na jikinsa gabaki ɗaya za su samu natsuwa da kwanciyar hankali, ƙwaƙwalwarsa za ta huta ƙwarai da gaske, wanda idan sun tashi yin yaƙin sai su yi yaƙi kan jiki kan ƙarfi kaman ba gobe. An gane jama'a? Wannu'asu fil ilmi la yakunu nikmatan. Shi kuma bacci a wurin karatu wannan ma ba azaba bace, ba azaba bace Allah yake nufin bawa da shi, walakin mazmuman, sai dai abin kushewa ne, ba a so. Yani yakunu yani mahmudan fil harbi wa ni'ma, a wurin yaƙi abin yabo ne kuma ni'ima ce. An gane jama'a? Amma fil ilmi fa innahu mazmum, a wurin ilimi karatu aga kana bacci, to wannan abin kushewa ne. Wa kadhalika aidan fi salati, haka a cikin sallah a ganka kana bacci, shi ma abin kushewa ne. Walakinahu, amma fa ka sani, idza ghalaba alal insani, idan baccin ya rinjayi mutum, sawa'un a wurin makaranta ne ko.
Ko kuma sallah yake yi, an gane jama'a, me zai yi? Fa innahu la yu'akhadhu bihi, kar a kama shi da wannan laifin. Illa annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai dai annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, amara al-insana idza asabahu nu'asu fi salati an yattaji'a. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce idan mutum yana sallah sai bacci ya kama shi, to ya yanke sallar kawai ya kwanta. An gane jama'a? Wa an yassariha, ya huta sosai. Qala, ya ce, fala allahu yadhhabu liyad'u li nafsihi fa yakunu al-amru bil aks. Kada mutum ya je yana sallah yana bacci, maimakon ya karanta abin da ya dace ko ya wa kansa addu'ar da ta dace, sai karanta abin da bai dace ba ko ya ma kansa muguwar addu'a. An gane jama'a? Allah ya datar da mu. Fa'ida ta huɗu, annan nu'asa alladhi asabahum innama asaba almu'minina al-khullas. Wannan gengedin, wannan ayar tana tabbatar mana cewa wannan gengedin da aka yi a wurin yaƙin Uhudu, to samfarerar muminai waɗanda imaninsu zallan imani ne, ba sofa ne, ba sirki a ciki, ba gauraye, su ne suka samu wannan ni'imar. Domin Allah ya ce yaghsha ta'ifatan minkum wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum. Yana akwai waɗanda sun samu kwanciyar hankalin da har sun yi bacci, akwai kuma waɗanda fargaba da tsoro ya hana su yin baccin gabaki ɗaya. Fa'ida ta biyar, annahu qad yujadu fil kummali min al mu'minina shay'un min al uyubi kal ananiyyati. To wannan ayar kuma tana isar mana da saƙon cewa a iya samun wani nau'i na san kai a wurin muminai waɗanda suka kai matakin kamala ma a imaninsu. Haka Allah ya halicci ɗan adam da san kanshi. Wani cikakken mumini ne, amma kuma za ka same shi akwai ananiya, shine selfishness da ake cewa, san kai kenan ko? Domin Allah ya ce qad ahammatuhum anfusuhum, wasu kuma kawai kansu suka damu da kansu, suna tunanin makomarsu. Yadullu ala ananiyatihim, wannan yana nuna irin san kansu da suke yi. Wa annahum laysa lahum hammun illa anfusuhum, ba su da wata damuwa sai kawunansu. Wallazi yaliqu bil mu'min, amma abin da yafi dacewa da mumini, an yakuna hammuhu fi misli hadhihi al mawatini nusratal Islami wa izzatal islam, ya zama damuwarsa ita ce cin nasarar musulunci da kuma ɗaukaka buwaya da gagarar musulunci. Shine abin da ya fi dacewa, ya dace da kowane mumini. Wa an yabi'a nafsahu lillahi, ya sayar da ransa ga Allah madaukakin sarki. Allah ya datar da mu. Fa'ida ta shida, annal insana alladhi la yakunu lahu hammun illa nafsahu fi hadhihi almawatini qad yubtala. Dukkan mutumin da a irin wannan wurin zai zama bai damu da kowa ba, bai damu da komai ba sai kansa, to Allah yana iya jarraba shi. An gane? Qad yubtala bi hadhihi albalwa al'azima, za a iya jarrabtarsa da irin wannan jarrabawa mai girma. Wa hiya an yadhunna billahi ghayra alhaq. Wannan jarrabawa mai girma shine mutum ya koma yana wa Allah madaukakin sarki mummunan zato. Wa qad zakara Ibn al-Qayyim rahimahullahu fi Zadil Ma'ad. Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kanshi da rahama, ya kawo a cikin littafinsa Zadul Ma'ad fi hadi khairil ibad anwa'an kathiratan min adh-dhanni billahi ghairil haqqi, nau'uka masu tarin yawa na mummunan zato da wasu bayi sukan yi wa Allah madaukakin sarki. Minha, daga ciki, annahum zannu anna hadhihi al-hazima lan tisara ba'daha, sun yi zaton cewa wannan faɗuwa da suka yi ba za su sake cin nasara ba bayan wannan faduwar. Wa hadha dhannu su, wannan mummunan zato ne. Fa kullu man dhanna anna Allah yudilu al-batila ala al-haqqi idalatan mustaqirratan faqad dhanna billahi dhanna su. Duk wanda ya tsammanin cewa Allah madaukakin sarki zai ɗauki ƙarya ya murƙushe gaskiya da ita, murƙushewa ta dindindin, to.
To wannan ya munana wa Allah Maɗaukakin sarki zato. Wa man arada an yarji'a ila kalam Ibn al-Qayyim fi Zadil Ma'ad fa huwa kalamun jayyid. Wanda ke buƙata zai iya komawa zuwa ga littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad dan ya karanta wannan bayani da Ibn al-Qayyim yayi a wannan wuri, domin bayani ne mai kyan gaske. Lam yujad la fi kutubi tafsiri wa la fi kutubi tarikh. Ba za ka sami bayani kamar wannan ba a duk littattafan tafsiri ko kuma littattafai na tarihi. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta bakwai, zammu man zanna billahi ghayra al-haq. Anan wannan ayar Allah ya kushe wanda suke wa Allah Maɗaukakin sarki zato wacce bata dace ba, mummunan zato. Li'anna Allah zakara zalika fi siyaqi dhammi ha'ula'i, domin Allah ya ambaci hakan ne a siyaƙin kushe da ake yi ma waɗancan mutane, allazina laysa lahum hammun illa anfusuhum, waɗanda ba su da wata damuwa sai kawunansu kaɗai. Fa idza kana man dhanna billahi ghayra al-haqqi mazmuman, kana man dhanna bihi dhanna al-haqqi mahmuda. To a nan abin da za mu gane kuma, idan wanda yayi wa Allah mummunan zato abin kushewa ne, to shi kuma wanda ya kyautata wa Allah zato, wannan abin yaba masa ne. An gane jama'a? Kenan duk lokacin da kai ka yi ma Allah kyakkyawar zato, ka yi abin yabo kuma za ka samu lada a kai. Allah ya datar da mu. Fa'ida ta takwas, annahu la yadhunna ahadun billahi dhannan ghayra al-haqqi illa wa huwa jahil. Ba wanda zai munana wa Allah Maɗaukakin sarki zato sai wanda bai san Allah ɗin ba. An gane? Liqaulihi ta'ala dhannal jahiliyya, zato ne kawai na jahiliya na waɗanda ba su ma san Allah ba. Fa kullu man dhanna billahi ghayra al-haqqi fa innahu bila shakkin jahilun lam yuqaddir Allah haqqa qadari. Lallai duk wanda yake munana wa Allah zato, to wannan jahili ne, bai baiwa Allah Maɗaukakin sarki irin matsayin da ya dace da shi ba. Fa'ida ta tara, anna ha'ula'i ankaru ma fa'alahu ar-rasulu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min al-khuruj ila Uhud. Waɗannan mutane sun yi inkarin abin da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi na fita daga garin Madina zuwa Uhudu, lakinnahu ala wajhin khafi, sai dai ta ƙarƙashin ƙasa ne suke inkari ɗin, ba su fito sun bayyana a sarari a fili kowa ya ji ba. Domin Allah ya faɗa abin da suke cewa, cewa suke yi hallana min al'amri min shay, mu an bar mana wata kafa ne ko dama na mu ba da shawarar abin da ya dace? Ai ba ai haka ba. Li'annahu ala za'mihim law kana lahum shay'un min al'amri ma qutil. Su ganin suke yi inda an ba su wata dama na su faɗa albarkacin bakinsu ko su ba da shawara, to ko shakka babu da ba a karkashe su a wannan yaƙi na Uhud ba. Fa'ida ta tara, an ai fa'ida ta 10, bayanu annal amra kullahu lillah. Wannan ayar ta ƙara fito mana da bayanin cewa komai a hannun Allah yake. Al'amru shar'i, umurni na shari'a, wal amrul kauni, da kuma umurni na kaddara, duka a hannun Allah yake. Laysa li ahadin ma Allah amr, babu wani wanda yake tarayya da Allah a cikin wani al'amari na umurni ko hani, na samarwa ko rasaswa. An gane jama'a? Na badawa ko kin badawa, wannan na Allah ne shi shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Domin Allah ya ce qul innal amra kullahu lillah, ka gaya musu umurni ko kuma al'amari gaba ɗaya yana hannun Allah. Fa'ida ta 11, annahu yajibu 'alal insani an yunkira al-munkara bi dhikri al-haqq. Ya zama wajibi akan mutum ya riƙa yin inkarin dukkan munkari ta hanyar bayyana gaskiyar al'amari yadda al'amarin yake. Domin waɗancan su suna ganin kamar inda an bar musu al'amarin a hannunsu, to ko shakka babu da ba a kashe su ba. Sai Allah bai bar su a wannan tunanin nasu ba, ya ce ka gaya musu innal amra kullahu lillah, al'amarin duka a hannun Allah yake. Ko ku kuka ba da shawarar a fito, ko kun ba da shawarar a zauna, To abin da Allah ya kaddara zai faru ɗin nan fa shine zai faru, babu wata makawa. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta 12, wannan ayar tana tabbatar mana cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai san gaibi ba. A ina za mu gane haka? Inda Allah ya ce yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak, suna ɓoye wani abu a ransu irin abin da kai ba sa bayyana maka. Inda annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya san gaibi, to abin da mutum ya zo ya ɓoye a ran shi, ya zo da shi a ran shi ya ɓoye, annabi zai gano ko ba zai gano ba? Zai sani ko ba zai sani ba? To amma Allah ya ce suna ɓoyewa ne a ransu wanda ba sa bayyana maka, wanda kuma rashin bayyanawar wannan ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai san abin da suke yi ba, sai da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa bayani. An gane jama'a? Domin da annabi ya san gaibi, to da duk abin da suke ɓoyewa a cikin zukatansu da ya san shi. Sai dai annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, gaskiyar zance shine bai san gaibi ba, la a rayuwarsa, haka nan kuma wala ba da mamatihi, bayan rasuwarsa. A lokacin da yake raye ma bai san gaibi ba, to bare kuma lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwar tasa. Waɗanda suke cewa wai annabi yana nan yana ji yana gani kuma yana tasarrufin al'amura, wannan guluwi ne a al'amarin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kuma Allah baya son haka. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi shi ma baya so kuma bai yarda da hakan ba. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Malam ya ce wa idza kana la ya'lamu al-ghaiba fi hayati, idan har manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi lokacin da yake raye shi bai san gaibi ba, fa adamu ilmihi al-ghaiba fi mamatihi min babi aula. Ya zan bai san ilimin gaibi, bai san gaibi ba bayan ya rasu, wannan shi yafi. Kuma Allah ya ma faɗa haka ƙuru-ƙuru, ya ce ƙul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaiba wala aqulu lakum inni malak. Ka gaya musu, ni ban ce muku dukkan taskokin Allah suna hannuna ba ne, ni ban gaya muku ba. Wasu suna cewa wai kayan Allah na annabi. Kila wasu sun taɓa jin wannan, a ganganci ne. To sun karyata wannan ayar fa kenan. Qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi, taskoki, ka gaya musu ni fa ban ce muku taskokin Allah suna hannuna ba ne ba, wala a'lamul ghaiba, kuma ni ban san gaibi ba, wala aqulu inni malak, kuma ni ban ce muku ni mala'ika ne ba. Wanne ne a nan wurin wanda ya fi fitowa fili kowa ya yarda da shi? Shine sun yarda annabi ba mala'ika ba ne ba ko? To idan dai bawa ya yarda annabi ba mala'ika ba ne, to ya yarda da sauran biyun, ya yarda annabi bai san gaibi ba, kuma ya yarda taskokin Allah nashi ne, kuma ba sa hannun kowa sai Allah Maɗaukakin sarki. An gane jama'a? A nan malam ya ce amara Allahu an yu'lina hadha, Allah ya ba da umarni a shelanta wannan, a fito a bayyana shi a fili. Wa qad a'lanahu alaihi salatu wassalamu ala al-mala, kuma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya shelanta haka din a taron jama'a. Lam yaktum shay'an mimma awhahu Allahu ilaihi, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai taɓa ɓoye komai, bai taɓa ɓoye wani abu daga cikin irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wahayinsa zuwa gare shi ba. Wa minhu hadha, daga cikin abin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai ɓoye ba na wahayin Allah zuwa gare shi akwai wannan, cewa shi taskokin Allah ba sa hannun shi, cewa shi bai san gaibi ba, cewa shi ba mala'ika ba ne. Ya faɗa, gashi kuma har yau mu ma muna karantawa. Abin da zai baka mamaki da masu riko da irin wancan tunani Da wancan aƙidar ta cewa annabi ya san gaibi kuma duk kayan Allah na annabi ne, to ya suke yi da waɗannan ayoyi? An gane jama'a? Allah ka shiryar da mu. Wannan ita ce fa'ida ta 12, kuma akan ta za mu kwana insha Allah. Dan akwai raguwar fa'idojin da yawa. Idan Allah ya bar mana aran rayuwa zuwa darasinmu na gaba, to sai mu tashi daga fa'ida ta 13 da muka ƙarasa su, muka ga muna da sauran lokaci, sai mu ɗora a aya da ke gaban wannan insha Allah. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu mu duka aladan. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna min daidai ɗin a inda yake, ya taimake ni, ya bani ikon gyarawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa man wala. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya taimaki sarki. Ina zuwa da Allah in sarki ya gama sai. Na.
Allah ya mana bayanin cewa taskan Allah na Allah ne ba na Sai malam, ka san an daɗe ana faɗin cewa kayan Allah na annabi, kuma Allah ya yi duniya da lahira don manzansa. Wannan matsayin ya wannan matsayin?
Duka ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne. Duka ba gaskiya ba ne. Shi abin da yake na addini ba a yin shi haka da molanka, kuma ba a yin shi da shaci faɗi, kuma ba a yin shi da hadisi mai rauni, ko dai aya ce ko kuma hadisi ingantacce. Duka waɗannan zantuttuka da ake faɗa cewa kayan Allah na annabi ne, wannan ba aya ba hadisi. Ba ce Allah ya halicci duniya da lahira dan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne, wannan babu aya. Hadisin da suke kafa hujja da shi mai rauni ne, kai mawdu'i ne ma, ƙarya ne aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka ga aya nan balo balo, duka wannan ayoyin Alƙur'ani sun ƙaryata wannan da'awar. Aya ta farko da ta ke cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Duniyar ai ba kowa ba ne duniyar, mutane da aljannu su ne duniyar. Allah ya ce to bai halicce su ba sai dan su bauta masa, wanda shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ɗaya ne daga cikin su, shi ma bawa ne cikin bayin Allah. Abinda duk abin da yayi a rayuwarsa yayi bauta ne ga Allah Maɗaukakin sarki, ba wai yana tara wa kansa wani abu ko kuma ya riƙa nuna ƙafafa da alfahari cewa shi duniyar tashi ce ko dan shi aka yi ba. Yana cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fi kowa tawalu'u da ƙanƙan da kai, wanda wannan yake nuna cewa shi annabi sallallahu alaihi wa sallam ba mutum ne mai alfahari ko nuna isa da ƙasaita da girman kai ba, wanda ko inda duniyar dan shi aka yi, lahira ma dan shi aka yi, to me zai sa ya tsaya yi ibada? Me yasa zai yi ibada? Me yasa zai riƙa jin tsoron Allah? Me lahira? Jin daɗin lahira aljanna ne. To an ce dan shi aka yi. An gane jama'a? To me zai sa ya tsaya har ya riƙa yin ƙiyamun laili kafarsa tana kumbura tana tsagewa? A mishi tambaya ya ce ina son in zama bawa mai godiya. An gane? Na biyun da suke cewa wai kayan Allah na annabi ne, to ga dai aya kawai. Ayoyi biyu, wannan ayar da muka karatunta a yau, tafsirin aya ta 153 a wannan sura mai albarka, suratu Ali Imran. Tafsirin aya ta 154 a wannan sura mai albarka ta Ali Imran. Mun ji balo-balo Allah ya ce qul innal amra kullahu lillah, komai da komai na Allah ne. Sannan kuma a wata ayar ma Allah Maɗaukakin sarki ya ce qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaiba wala aqulu lakum inni malak. Ka gaya musu ni ban ce da ku taskokin Allah suna hannuna ba ne ba, ban faɗa ba.
An gane jama'a? Wala a'lamul ghaiba, kuma ni ban san gaibi ba. Wala aqulu inni malak, kuma ni ban ce muku ni mala'ika ba ne, ban taba cewa haka ba. To me yasa mutane, annabi Allah ya ce ka faɗa kuma ya faɗa, me yasa za a dawo ana nanatawa ana cewa ba haka ba ne? Allah ake ƙaryatawa ko manzon Allah ɗin da ya isar da saƙon, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi? An gane jama'a? Allah ya shiryar da mu. Na'am. To ba na ayar mana. A to ai sura ka faɗa ba aya ba. To ka riƙe fassaran ayar da Hausa? Ya ce suratul jinni an yi maganar gaibi ko? Kana son ka kai mu inda Allah yake cewa alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liya'lama an qad ablagu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada. Ƙarshen surar kenan. Waɗannan ayoyin kake magana. Ba sa cewa annabi ya san gaibi. Allah ya ce alimul ghaibi shine masanin gaibi. Fala yuzhiru ala ghaibihi ahada, baya sanar da kowa gaibinsa. Kowaye illa man irtada min rasulin, sai dai wanda Allah ya yarda da shi manzo. Fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Shi Allah yakan bashi masu gadin gaibin da za a sanar da shi ta gaba da ta baya, masu dako da jiran masu son su saci jin gaibi din. An gane? Liya'lama, duka Allah yayi wannan ne domin a sani, domin ya sani an qad ablagu risalati rabbihim, sun je sun isar da saƙon ubangijinsu, wa ahata bima ladaihim, kuma Allah ya san komai ke tare da su, wa ahsa kulla shay'in adada, kuma Allah ya kididdige komai adadinsa, Allah ya san yawan adadin komai. Wannan shine a ina aka ce annabi ya san gaibi a wannan aya? Ah, to ai abin da ayar take cewa alimul gaibi, masanin gaibi shine Allah. Kai, bari in gama mana. Masanin gaibi shine Allah. Fala yuzhiru ala ghaibihi ahada, baya sanar da kowa gaibinsa illa man irtada min rasulin, sai wanda ya zaba manzo. Kowane manzo Allah ya sanar da shi wani nau'i na ilimin gaibi. Abinda ake cewa gaibi shine abin da ba a sani ba. An gane? Ba a sani ba shine gaibi. A yau idan baka iya Fatiha ba, Fatiha a wurinka gaibi ce. Idan ka je gaban malami ya koya maka ka iya fa, ta zama me? Kai ka sani ko koya maka aka yi? To kai ne ka san gaibi, kai san Fatihar ko zaka ce koya maka Fatiha aka yi? Eh? To shi ma manzon Allah ba shi yake sani ba, duk abin da zai bayar na labarin abin da bai faru ba ya faru, ko abin da aka yi a zamanin da ba zamaninsa ba ya faɗa daidai da yadda abin ya faru, duka wannan Allah ne yake sanar da shi. Cikin tsakure ne daga cikin ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ya sani na gaibi. Gaibin nan yana da yawa, yana da faɗi, yana da zurfi. Mu ɗauki aya ɗaya a suratul an'am. Allah ya ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Dukkan mabuɗan gaibi gaba ɗayansu suna hannun Allah ne, babu wanda ya san su sai shi. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, duk abin da ke rayuwa a doron ƙasa Allah ya san shi. Duk abin da ke rayuwa a cikin ruwa Allah ya san shi. Wa ya san wannan in ba Allah ba? Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Babu wani ganye da zai tsinke daga jikin bishiya ya faɗo ƙasa face Allah ya san da shi da faɗowansa. Wa ya san wannan in ba Allah ba? Wala habbatin, Ba wata ƙwaya fi zulumatil ardi, a can ƙarƙashin duhun ƙasa, wala ratubin, ba wani abu ɗanye, wala yabisin, ba wani abu busasshe, illa fi kitabin mubin, face Allah ya san da shi kuma ya rubuta shi a cikin littafi mabayyani, shine Allahul Mahfuz. Wannan suna fakewa da waɗancan ayoyin. A'a, ai ba da kai nake yi ba yanzu, ai ana ɗauka ne. An gane? Masu fakewa da waɗancan ayoyin suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san gaibi. Sai mu ce to shine ya sani abin da ya ba da labarin, ba wanda ya gaya mishi, ba wanda ya sanar da shi, ko akwai mai sanar da shi? Shi Allah fa shine ya sani, waye isa ya sanar da Allah? Duk abin da ka gani ko ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bayar na labari, Allah ne ya sanar da shi. Dan ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. An gane jama'a? Allah zai zaɓi wani abu wanda ba wanda ya sani sai ya sanar da annabinsa. Mu a wurinmu me? Shi kuma a wurinsa me? Ilimi ne. Allah ya bashi wannan ilimin. Amma sanin gaibi, babu wanda ya san gaibi sai Allah. An gane jama'a? Allah ya dacar da. Na'am. Wa alaikum, ina zuwa.
Ana ɗaukar wani abu ne lalle ƙwaya ɗaya. Bayanin da malam ya yi sai da expanding ɗin abin cewa abin duk da aka Allah ya san komai.
Ya san komai.
Amma abin da ya tsakura a cikin wannan gaibin nashi ya tsakura ya sanar, ya zama ilimi.
Ya zama ilimi. Ya zama ilimi.
Tana da ƙwaya ita ne an Yawa, ya zama ilimi.
Me aka yi? Me aka yi? Haka Allah ya ce wa ma utitum minal ilmi illa qalila. A ilimin ma ba abin da aka baku sai tsakure, ɗan ƙanƙani, ɗan kaɗan. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya dacar da mu. Na'am, akwai wanda ya sallama a nan. To bismillah.
Suna ɗan yi mana bayanin yanayin wani lokaci suna ɗan wa mutane siyasa da barazana a kan cewa wai gaibi ɗin ma mataki mataki ne. Tunda an gaya mai in ma bai riga ya isar ba, ai gaibi ne a gurin kowa tunda ba wanda bai sani ba sai shi shi kaɗai.
Eh, haka ne.
Wani gaibi ne mataki mataki.
Haka ne. A lokacin da aka sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai ya sani, ba wanda ya sani, to mu a wurin mu gaibi. Kuma wannan baya nuna shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san gaibi kenan, dan shi ilimi ne a wurinsa. Yanzu ni na san me a aljihuna yi. Kai ka sani? Ka sani? To me kai a wurinka? Ni kuma fa ilimi ne. An gane jama'a? Idan irin wannan suke faɗa, kowa ya san abin da kowa bai sani ba. Kenan sai zan kowa ya san gaibi? Shine maganar. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya dacar da mu. Sai mu kwana a nan insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.